Turkashi ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda cece kuce da ke ci gaba da ƙara barkewa ne a jihar Kano Dabo, musamman ma dai akan kalaman da wato Sheikh Malam Lawan Triumph ya yi akan fiyen halitta da kuma wasu kalamai wanda dai daga bisani inda daddazan al'umma suka yi cicirindo haɗi zuwa gidan gwamnati, suka je suka shigar da koke-kokensu ga gwamnan jihar Kano wato Abba Kabiru Yusuf akan irin kalaman da Malam Lawan Triumph ya yi akan cewa tabbas kalaman sun yi muni ga fiyen halitta. Wanda kuma daga nan ne dai gwamna ya ba su dama ya ce su shigo da takarda a rubuce, wanda kuma daga bisani malamai na 'yan izala a ƙarƙashin jagorancin Abdullah Gadon Kaya su ma dai suka yi dindirin zuwa gidan gwamnatin jihar Kano Dabon, zuwa gurin sakataren gwamnatin, su ma suka shigar da kokensu. To a halin da ake ciki dai yanzu dai kwamitin shura ta jihar Kano ta da yanke hukunci, ta sanya ranar da za a ƙirƙire inda za a fara zama kan zargin Sheikh Triumph da taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda kwamitin da ta bayyana akan cewa duk wasu waɗanda suke da ƙorafe-ƙorafe, musamman ma malamai da suke da hujjoji, su zo za a zauna akan zargin da ake yi wa wato Sheikh Triumph akan taɓa mutuncin fiyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kuma wasu ƙorafe-ƙorafe. Sai dai a wasu ɓangarori da dama wasu dai sun nuna suna goyon bayan Malam Lawan Triumph akan irin abubuwan da yake yi, inda kuma wasu da dama dai sun nuna kwata-kwata akan ba sa goyon baya akan irin abubuwan da Malam Lawan Triumph yake yi. Masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna da yar tambaya a gare ku. Shin kuna ganin irin kalaman da Malam Lawan Triumph yake yi, kuna ganin daidai ne ko kuma a'a kuna ganin saɓanin haka? Sannan kuma kazalika dai za dai ku ƙara jin irin maganan da wato Sheikh Abdullah Gadon Kaya yayi akan cewa an tura nasu gidan yari yana can ba shi da abokin zama ne, shi yasa suke son sai sun kakkabawa Sheikh Lawan Triumph, wanda wasu ke tunanin cewa tabbas fa kamar Malam Gadon Kaya kamar yana yi ne da Abdul Jabbar, wanda a kwanakin baya da aka tasa ƙeyarsa zuwa gidan kaso. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin da kuma sako muku wasu 'yan takaitattun bidiyoyi, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai suna Gido 24 TV, da dai mu saurare ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Kamar dai yadda gwamnan jihar Kano Dabo wato Abba Kabiru Yusuf ya alkawari, gwamnatin jihar Kano ta miƙa ƙorafe-ƙorafen da aka shigar kan Sheikh Lawan Abubakar Triumph ga kwamitin Shura ta jihar Kano. Sakataren gwamnatin jihar Kano wato SSG ne ya miƙa ƙorafe-ƙorafen zuwa ga kwamitin a ranar Juma'a domin fara tattaunawa kan zargin malamin da taɓa mutuncin fiyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kwamitin da ya fara zama ne kan waɗannan ƙorafe-ƙorafe domin ɗaukar matakin da ya dace bisa tanadin shari'ar musulunci. A zaman farko da kwamitin ya yi, ya cimma matsayar cewa za a gayyaci waɗanda suka kawo ƙorafi da Sheikh Triumph domin ba kowa damar gabatar da hujjojinsa a gaban kwamitin. A cewar kwamitin a musulunci ba a tabbatar da tuhuma sai an ba kowane ɓangare damar gabatar da hujjojinsa. Hakan ya sa za a gayyaci Sheikh Triumph ya kare kansa daga irin abubuwan da ake tuhumansa a kai. Sakataren kwamitin wadda ake kira da suna Shehu Wada Sagagi, wanda ya zanta da manema labarai bayan zaman, ya ce an tsara hakan ne domin tabbatar da adalci da kowane ɓangare. Kowa za a ba shi dama ya zo ya kawo hujjojinsa, sannan shi kuma Sheikh Lawan Triumph shi ma za a ba shi dama ya zo ya gabatar da hujjojin nasa. Kamar yadda Shehu Wada Sagagi ya ce, bayan mun saurari kowane ɓangare, kwamitin zai tattauna sannan ya ba da shawarwari ga gwamnatin jihar Kano. Ya tabbatar da cewa wasu daga cikin masu ƙorafin sun yi barazanar ɗaukar matakin shari'a, amma ya roƙe su da su bari a kammala tsare-tsaren da gwamnatin shurar ta yi. Kamar yadda Wada Sagagi ƙara cewa, muna kira ga jama'a da su ci gaba da zama lafiya. Kano na ɗaya daga cikin jihohin arewa maso yamma da ake zama lafiya, don haka muna kira da al'umma. Ya rataya a wuyanmu gaba ɗaya mu kare wannan zaman lafiya domin ci gaban tattalin arziki da kuma zamantakewar al'ummar mu, musamman ma jihar Kano Dabo. Wannan kwamiti ya ƙunshi manyan malamai masu zurfin ilimi shari'ar musulunci. Za mu ba gwamnati shawarar da ta dace akan wannan al'amari insha Allahu, kamar da Shehu Wada Sagagi ya bayyana. Sai dai kuma kwamitin ya yaba wa gwamnatin Kano bisa yadda ta mika al'amarin domin warware shi cikin tsarin musulunci maimakon barin ya rikide zuwa tashin hankali, kamar da yadda abubuwan suka fara ɗauko zafi musamman ma a jihar Kano, inda dubbannin matasa dai suka fara nuna fushinsu akan wasu irin abubuwa da Sheikh Malam Lawan Triumph ya yi.
Daga cikin zarge-zargen da ake wa Malam Triumph akwai kalaman da ya yi kan haihuwar fiyayyen halitta da kaciya da na iyayen Annabi, lamarin da wasu ke ganin ya taɓa mutuncin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Inda wasu dama suke ganin cewa eh tabbas ya zama dole fa sai an hukunta Malam Lawan Triumph matuƙar idan ba same shi da hujjoji ba. Sai dai kuma a nasu ɓangaren ƙungiyar Izala na malaman sunna a jihar Kano su ma sun shigar da ƙorafi ne a ofishin gwamnatin jihar Kano kan mutanen da ke ikirarin ɓatanci wato ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu. Malaman masu da'awar sunna a jihar Kano sun nemi gwamnatin jihar Kano da ta kafa doka ko ka'ida kan ikirarin zargin ɓatanci ko kuma zagin Annabi. A cewar su, malamai ne suka dace su tabbatar da kowane abu ya kai ga ɓatanci ga fiyayyen halitta ko a'a kafin a ɗauki mataki. Banda dai irin yadda mutane da dama suke tunanin cewa eh tabbas ai an yi ɓatanci ga fiyayyen halitta ko kuma a'a saɓanin haka, inda malaman sunna suke ganin cewa malamai ne ya dace su tantance shin cewa eh mutum a cikin kalamansa ya yi ɓatanci ga fiyayyen halitta ko kuma a'a bai yi ba, da dai sauran wasu. Haka zalika dai a cikin yankin jihar Kano Dabo dai inda malaman musulunci sun nemi kafa doka kan ɓatanci wa fiyayyen halitta. Kwamitin malaman masu da'awar sunna a jihar Kano sun nemi gwamnatin jihar da ta kafa doka ko ƙa'ida kan ikirarin zargin ɓatanci ko kuma zagin Annabi. Sheikh Abdullah Gadon Ƙaya ne ya bayyana hakan yayin ganawa da sakataren gwamnatin Kano a ranar Juma'a. Yadda aka yi zama ne a cikin wani bidiyo da Awaisu Al'arabi. A ganawar malaman da sakataren gwamnatin Kano Alhaji Umar Faruk Ibrahim, Sheikh Abdullah Gadon Ƙaya ya yi godiya ga gwamnatin da ta ba su damar gabatar da ƙorafi a rubuce. Ya jaddada cewa malamai ne suka dace su tabbatar da ko wani abu ya kai ga ɓatanci ko kuma akasin haka kafin a ɗauki mataki. Sheikh Abdullah Gadon Ƙaya ya ce an samu tashin hankali tsakanin wasu ɓangarorin addini a baya, lamarin da ke buƙatar a samu doka da za ta hana tashin hankali a kafafen sada zumunta da wuraren taro. Malamin ya ce ya kamata a saka dokar hana cewa wani ya yi ɓatanci wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a kafafen sadarwa ko kuma a cikin gari har sai majalisar shura ta tabbatar da abin da aka faɗa na ɓatanci ɗin ga fiyayyen halitta. Ya ce idan aka ƙyale kowa ya riƙa cewa an yi ɓatanci, wasu za su iya amfani da saɓanin da ke tsakaninsu da mutane su ce sun yi ɓatanci. Sheikh Kabir Abdulhamid ya nemi gwamnati da ta ɗauki mataki idan an yi wa malamansu ƙazafi kan ɓatanci. Barista Ishaq Adam Ishaq ya bayyana cewa zai iya yiwuwa abin da ya faru na ƙorafin na da alaƙa da saɓanin siyasa tsakanin Malam Triumph da Gwamna Abba Kabir Yusuf. Akan haka ya buƙaci gwamnatin Kano da ta lura da kyau ga masu neman amfani da bambancin siyasa a rikicin addini. Sakataren gwamnatin Kano Umar Faruk Ibrahim ya ce an karɓi dukkan ƙorafe-ƙorafen a rubuce. Ya ƙara da cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf bai ɗauki lamarin a matsayin na siyasa ba, kuma gwamnati za ta tabbatar da an yi wa kowa adalci a wannan al'amari. Sakataren gwamnatin jihar Kano ya tabbatar da cewa ƙungiyoyi takwas ne suka shigar da ƙorafi game da zargin da ake yi. Gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta tabbatar da cewa za a yi wa kowa adalci wajen hukuncin da za a yanke bayan shawarar da kwamitin shura ta bayar, inda aka bayyana kan cewa za a zauna a gudanar da muƙabala inda kowa dai zai zo ya zauna ya kawo hujjoji, wanda kuma ake zargi wato Malam Lawan Triumph shi kuma zai zo ne ya kare kansa daga irin zarge-zarge da ake masa wanda suka danganci ɓatanci ga fiyayyen halitta.